Ya muna haka ne?
Dan Allah ku bari, dan Allah ku bari mu aiki, dan Allah ku bari, dan Allah ku bari mu aiki. Ya haƙuri ku dan mai sai mu tafi, bari aikin mu dan Allah.
Mai sauraro, kamar yadda kake gani yanzu haka dai an fito daga harabar babbar kotun tarayya nan Kano, wanda muna sauraron wato da Allah bari nan jarida ne ni.
Ku dan buɗe mana, what's this now?
A taƙaice, a gaban ku ake sakamakon lauyoyin gwamnati yau ne suka kawo counter affidavit ɗinsu, wato amsar su bisa roƙon namu. Saboda haka idan kai ne mai nema aka kawo maka amsa, to kana da wata damar ta ka je ka musunta abin da suke faɗa a cikin nasu rubutun. To saboda haka shi kuma gashi yau aka kawo mana, ba zai yi nan take ba. Dole abu ne da zaka koma ofis ka rubuta, ka bincika can, ka bincika can, ka haɗa, ka kawo ma, ka biya kuɗi a buga mai stamfi, sannan ka ba su. Haka ba zai yi a rana ɗaya ba. To gashi ita kuma kotu daga yau ta rufe kenan, za ta tafi vacation. Sai muka ce mu dai kan a bisa yanayi ɗaya ne za mu yi da abin da roƙonmu na farko shine kotu ta dakatar da kotun ƙasa daga komai sai ta kammala abin da ke gabanta. Na biyu, ta mana transfer zuwa Abuja wajen vacation, to domin za a fara vacation ɗin ne, shi zaman sa yau shine na ƙarshe. Yawa sai ya ce shi mai shari'a ke ganin baya ganin haka shine ya dace. Ni kuma nake ganin in dai yawa ba za a dakatar da kotun ƙasa ba, ban ga dalilin da zai sa na amince a ɗaga min ma zuwa wani lokaci ba. Gara in jinye case ɗin na gaba ki ɗaya, sai in koma Abuja, sai ne filing wani, domin ina ganin ne filing wani kafin ranar da za a ɗaga mana ɗin ta dawo ya isa mu ma mun Abuja mun je mun yi mun gama abin gaba ki ɗaya. To saboda haka a haka muka rabu cewar ni na ma janye case ɗin, zan koma Abuja in je in filing wani. To shi kuma daga baya sai ga in aka hakan kamar janyewar ba fa na yi ne dan ina so ba, bisa shi ne itila samu in janye, saboda na ce a dakatar da kotun ƙasa, ba a dakatar da ita ba. Sannan bayan na ce a dakatar da kotun ƙasa, ba a dakatar da ita ba, ga shi kuma zai rufe a yau. Ni kuma ina da buƙatar ne ko za a beta a PW, wato na musunta abin da su a lauyan gwamnati suka ce a ciki. Saboda haka sai kamar ya tausaya kenan zan ce, sai ya ga cewa gara ya sacrifice nasu lokacin, ya ɗaga min ya dawo on 27, ya zo ya zauna iji mu gaba ɗaya. Yau 27, duk da 27 an shiga vacation na wannan watan na July, an shiga vacation. Shi kuma daga yau ma ya tashi ya zai koma Lagos. To amma duk da haka sai ya zaɓi gara ɗin ya zo on 27 ya ji mu gaba ɗaya. Don haka ita wannan case yanzu an ɗaga shi zuwa 27 za a ji mu.
Ma'ana da alama kamar ko hakan yi muku.
Shi dai a nan babu wani abu da ya ce dangane da maganar kotun ƙasa, amma a bisa ka'ida duk lokacin da abu yake gaban babbar kotu, to wajibi ne ita karamar kotu ta girma babbar kotun, ta dakatar da komai, musamman saboda abin da muke nema yanzu a dakatar da ita kotun ƙasan. Idan ta riga ta yi, kaga wannan kotun kowane ma irin hukunci ta yi, kaga ba zai amfani mu ba kenan.
Kwanaki 2 ya rage a je waccan kotu, za ku je?
To irin Irin wannan ya zamo laifi ita kotun ƙasa idan ta yi. Ita wannan kotu ta ƙasa, ko mun je, abin da za mu faɗi shine na ɗaya, ko dai ta dakata saboda abu yana gaban babbar kotu, ko kuma a'a, mu fito da abin da muka faɗi a fili, ai babu ja'in ja, ba mun abu ne kuma na ɓoyewa ba, cewa alƙali, mu ba mu yadda ka yi mana shari'a ba, saboda mun fahimci kana da alaƙa da masu ƙarar mu. Yau ko masinjan kotu ne, wato ita wannan afa shari'a Ƙofar Kudu, ko masinjan ne muka ga yana alaƙa da shi Karibun Lahi, za mu yi shakkun samun adalci a wannan kotu, bare kuma shi alƙali kansa da baki ɗaya. Yau wato saboda haka lalle lalle in dai ba a yin shari'a dole ba, ba fa za a yi mana shari'a a Ƙofar Kudu ba. Wannan shine bayani.
Ma'ana matsayin da kotu ta bayar yau, ku kun gamsu kenan?
Eh, ba mu da dalilin da za mu ja. Mun gamsu, Allah ya kai mu. Eh.
Yanzu dai kenan za ku je.
Matsayin shine an ɗaga zuwa 27. Eh, shine.
Na'am. To masu kallon mu, shafin Premier Radio kai tsaye ake kallo da saurare a daidai wannan lokaci, inda kuka ji yadda ta kasance tare da wato ainihin lauyan.
Filing ɗin dukkan martaninmu akan wannan shari'a da shi Sheikh Abdul Jabbar ya filing, sai shi lauyansa yake cewa a bashi lokaci ya je mana reply. To my lord ya ce zai bashi awa 1 ya je ya duba, ya zo ya reply a oral. Shi kuma yake ganin a'a, awa 1 taimaka kaɗan, saboda haka ya nemi zai withdrawing. To da ya withdrawing, mu kuma muka yi ƙalubale cewa wannan shari'ar ina jin ita ce kusan ta biyar irinta a Kano. A nan ma Federal High Court ya yi filing wasu. Akwai wanda ya filing, ni zo da kaina, sai da muka yi counter, muka yi martani, sai suka janye bayan mun sha wahala.
Kaga wannan ma mun yi filing, mun sha wahala, mun martani, an za a janye. Shine muka ce gaskiya wannan ya zama kamar abuse of court process. Idan har suna tunanin an take masa haƙƙi, kamata ya tsaya a yi wannan case. My lord was ready ya ga ya yi deciding akan wannan issue. To shine muka nemi in dai za su janye din, su ba mu cost na 200,000 saboda wahalar da muka sha suka samu.
Amma kamar yana cewa zai janye ne saboda ita wannan kotun za ta tafi hutu, zai je wata kotun wadda take aiki zai shigar da ƙarar. Me za ka ce akan wannan?
Zai janye? Ai ba haka ya gaya kotu ba. A gunka na jiya ne bai gaya kotu wannan magana. Yawwa.
To yanzu kotu ta ba da mako mai zuwa a dawo gabanta, kun gamsu?
A ƙwarai da gaske. Ai mu so muke a saurari shari'a. Baka ji abin da nace my lord ba? Ba ma son a dinga janye shari'a, a tsaya a decide. In dai mutum ya yarda ce an breaching din haƙƙinsa, an wa ba masa a tuni masa.
Amma
Mun fi son a bari shari'a ta aikin ta.
Amma shi ai abin da suke ta tsayawa kai cewar waccan shari'a ɗaya karamar kotu da ake su ba su ma yadda shi alkali ya ci gaba da yin
Da shi yasa muke so a yi hukunci, shi kuma zai janye. Muka ce a bari sai yi hukunci.
Yanzu a matsayin waccan kotun karama da take shari'a, za ta ci gaba da shari'a ne ko za ta
Da gaske. Ai ba abin da ya hana ta, ba wata oda da ta hana ta. Ya nema orally a hana ta, amma babu a rubuce, kuma ba a yin aiki ba a rubuce ba.
Ce kamar wannan takaddun da kuka bashi a yau, kun bashi a ƙurarren lokaci.
Sai da aka zo kotu ma.
A ƙurarren lokaci.
Sai da aka zo kotu ma, ma'ana sai da aka zo cikin kotu sannan kuka bashi.
Kuka bashi.
Kuma zai yi nazari a kansa.
Malam, ya kamata ka fahimci wani abu. Ran da muka zo kana nan last week?
Na nan.
Kana nan?
Na nan.
Kaga abin da ya faru? Oda muna da kwana 5.
Na'am.
Mun ci kwana 2. Doka ce ta ba mu kwana 5 mai reply. Mun ci kwana 2 muka zo kotu. Kaga muna da kwana 3. Ashe ya nemi accelerated hearing order. In kuma aka nemi accelerated hearing, alkali zai iya sa rana ko da kafin kwana 5. Shi yasa alkali ya sa rana kafin kwana 5. Mu ko ba a ba mu order ba. Sai a cikin kotu ake gaya mana, yake faɗi cewa ai an ba da oda. Ko baka ji abin da ya faru bane?
Na ji. Wato dai iri ɗaya ne da abin da ya
Kuma har yanzu ba a ba mu wannan odar ba ta accelerated hearing. Barin gaya maka, ya za a dinga yin shari'a irin haka kamar wasan yara? Kamata a yi wannan odar, a rubuta ta, a yi serving din attorney general. Kaga mun san muna da ita a hannu, amma har yanzu ma ba a ba mu ita ba. To dan me yasa mutum zai ce ana ba da reply a ƙurarren lokaci? Reply din mu har yanzu in ka duba doka ba ta fita daga lokaci.
To yanzu a mahangar doka, da zai ki zuwa waccan karamar kotu da take wannan shari'a, me zai biyo bayan?
A'a, ni ba ruwana da wannan karamar kotu, ka je ka tambayi.
To masu kallon mu, a lauyan gwamnati kenan wanda a daidai wannan lokaci kuka ji jawabinsa a dangane da wannan shari'a da aka yi, wato a kan batun wato ɓangaren gwamnati, bayan da shi lauyan wato Malam Abdul Jabbar ya garzayo nan babbar kotun tarayya inda yake kara. Masu sauraron mu, a biyo mu a jerin labaran mu na gaba a Premier Radio akan mita 200.7 a zangon FM, inda za ku ji cikakken rahoton yadda al'amarin ya faru daga nan harabar babbar kotun tarayya da ke nan kan titin Court Road. Abubakar Haruna Galadanci nake cewa a kasance da Premier Radio.
Malaya. Zan tura maki zai. Malaya. A je mutumin nasa ma'aikacin gidan.